A ƙashin gaskiya, saboda Allah, ba ka da wata hanya da za ka fahimci Alƙur'ani idan ka bijirewa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah shine aminullahi alal wahayi. Shi kadai Allah maɗaukakin sarki ya amincewa wajen aiko shi ya fassara wannan Alƙur'ani, ya bayyana wannan Alƙur'ani, ya isar da wannan Alƙur'ani. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya umarci annabi da ya isarwa da mutane manzanci da ya aiko shi da shi, domin in har bai yi haka ba, to babu tabbatar da manufar da ta sa Allah ya aiko shi. Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta wa annabi ya tsayu ya bayyana wa al'umma Alƙur'ani. Annabi kuma ya tsayu da wannan bayani da baki, a aikace, ta hanyar gyara musu kurakuran fahimta da suke wa Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wa annabi tsira da aminci. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. Allah ya ce mun saukar maka da Alƙur'ani don ka bayyana musu abin da muka saukar maka, don ka bayyana musu abin da muka saukar musu.